Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da wannan muhadara mai taken duniya gidan aro, kamar yadda aka faɗi wannan taken wannan muhadara. Muna 4 ga watan Zulhajj ko Zulhijja, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 31 ga watan 5, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Kamar yadda sanarwa ta riga ta gabata, irin muhadara da muke gabatarwa ta Asabar ɗin ƙarshen wata, to Allah ya kawo mu ta wannan wata mai albarka. Daga ita kuma sai Allah ya kai mu bayan sallah. Taken muhadara tamu shine duniya gidan aro. Dama da kamar da aka ce maka, idan aka ce maka aro, ka san abu ne ba naka ba, ara ma shi akai. Wannan muhadara ta ƙunshi abubuwa guda takwas. Na farko, za mu ji ma'anar ita duniya a harshen Larabci da kuma wajen malamai, da ma'anar aro ɗin kansa shi ma menene da ake nufi da aro. Sannan na biyu, za mu ji me yasa aka ambaci duniya da sunanta duniya, mene dalilin da yasa aka kira ta da duniya. Na uku, ƙimar duniya a wajen Allah maɗaukin sarki, menene ƙimarta, menene darajarta ita duniya. Na huɗu, bambanci tsakanin duniya da lahira. Ita duniya mai karewa ce, lahira kuma mai wanzuwa ce. Za mu ji bambance-bambancen su. Abu na biyar, duniya kwana uku ce, kamar yadda malamai suka faɗa. Me ake nufi da kwana uku? Ta yaya duniya za ta zama kwana uku? Abu na shida, menene rayuwar duniya? Abu na bakwai shine ruɗin duniya. Abu na takwas shine me yasa duniya ta kasance gidan aro, kamar yadda aka shine wannan taken muhadarar tamu. Waɗannan abubuwa insha Allah, Allah ya ba mu dama da lokaci, za mu tattauna a kansu kamar yadda na faɗi waɗannan abubuwa insha Allah. Muna fata Allah ka ba mu ikon faɗa karanta daidai da kuma faɗan daidai, abin da yake na kuskure Allah ka yafe mana. Abu na farko, ba tare da ɓata lokaci ba, a cikin muhadarar mu shine ta'arifu duniya lughatan wa istilahan, ma'anar duniya a ɓangaren harshen Larabci da kuma wajen malamai na musulunci. Da ake nufi da duniya? Duniya ana nufin naqidul akhirah, summiyat bizalika lidunuwiha. Ita duniya shine sabanin lahira. An kira ta da hakan ne saboda kusanta, ma'ana kusancinta. Saboda ita duniya a kusa-kusa take, mai karewa ce da wuri akan in ka haɗa ta da lahira, don haka aka kira wata da duniya. Saboda haka shi yasa ake cewa as-sama'ud duniya ma, saman duniya, saboda kusancinta zuwa gare mu. Tunda ka sa akwai sammai guda bakwai, to sai a ce as-sama'ud duniya, ma'ana saman duniya wacce take kusa da mutane.
To duk abin da yake abin da ya kusanta ana ce masa a duniya, abin da yake ƙasa ƙasa, abin da yake na kusa, to shi ake kira da a duniya. Wasu kuma malaman suka ce ita duniya suna ne na wannan rayuwa ta duniya da muke gani, saboda nisan lahira a kanta, lahira ta mata nisa an ka haɗa akan mai rayuwar da take ta duniya takaitacciya ce in ka haɗa ta da ta lahira. Domin wa mal hayatu duniya illa mai mata'ul gurur, rayuwar duniya ba komai bace akan rayuwar lahira face jin daɗi ne na ruɗarwa. Ko shekara miliyan 1 za ka yi a duniya, in ka haɗa shi da lahira wannan takaitaccen lokaci ne. Wannan shine ɓangaren abin da ya shafi a duniya lokacin. Sai ma'anar duniya a wajen malamai suka ce duniya ko kuma rayuwar duniya wannan ana nufin shine wani abin da ake lizimtarsa na waje ko na zamani tun daga lokacin da Allah ya halicci ita wannan rayuwar da ta kasance har zuwa lokacin da Allah zai gaji ƙasarsa. Ita wannan ƙasa ɗin za a tashe ta da duk wanda suke cikinta. Kuma ita duniya idan aka jingina ta zuwa ga 'yan adam ko jinsin ɗan adam gaba ɗaya, za ta kasance tana farawa ne tun daga lokacin da Allah ya halicci annabi Adam alaihi salam har zuwa lokacin da za a tashi alkiyama. To wannan shine duniya. Ana ba ta ta'arifin lokacin tun daga lokacin da Allah ya halicci annabi Adam da aka ce qul habitu minha jami'a, lokacin da suka ci wannan bishiya da Allah ya ce komai za su iya ci a cikin aljanna, duk abin da suke so, in dai ban da wata bishiya aka ce wala taqraba hadhihi shajara wa takuna min az-zalimin. Wannan bishiya ka kusance ta sai ku kasance daga cikin masu sako. To sai ne fa azallahum ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Saboda haka shaytan ya ruɗe su sai ya fitar da su daga cikin ni'imar da suke cikin ta ta aljanna. To sai aka ce kul na habitu minha jami'a, ku sakko daga cikin ta baki ɗaya. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. A cikin ƙasa kuna da matabbata za ku rayu a cikin ta, sannan wa mata'un ila hin, da jin daɗi zuwa wani lokaci za ku yi wannan rayuwar. To kaga sai malamai suka ce ita duniya tun daga lokacin da Allah ya halicci annabi Adam za ta ci gaba har zuwa lokacin da Allah zai tashi ita wannan duniya. To ita ce a duniya. Amma ita duniya idan aka jingina ta zuwa ga ɗaiɗaikun mutane, ana nufin a gida ne wanda yake na lokaci da Allah yake bayarwa, wanda zai kai tun daga lokacin da aka haifi mutum har zuwa lokacin da zai rasu ya bar duniya. To wannan shine duniya ka ta fara ga ɗan adam. To domin baka duniyar ai da zara an ce yau an haifi mutum jariri, to daga nan duniyarsa ta fara, ya shigo cikin duniya. Haka zai rayu har zuwa ranar da za a ce wani yau ya mutu. To shine rayuwarsa ta duniya ta kaji. To shine ɓangaren ɗaiɗaikun mutane. Amma in duniya gaba ɗaya ne a dunkulanta, tun daga lokacin da Allah ya halicci annabi Adam har zuwa alƙiyama, a tashi alƙiyama. Idan ɗaiɗaikun mutane ne, ranar da aka haife ka, to daga nan ka fara rayuwar duniya har zuwa lokacin da me za a ce yau ka bar duniya. Wannan shine ma'anar duniya a taƙaice. Menene da aka ce duniya gidan aro? To menene aro shi kansa? Idan aka ce aro a harshen Larabci, malamai suka ce rafu'u shay'i wa tahwilihi, ma'ana wa tahwiluhu min makanin ila akhar, shine a ɗauki wani abu a juyar da shi daga wannan wajen zuwa wannan wajen. Domin ana cewa a ista'arutu min fulani shay'an, ai tahawwaltuhu min yadihi ila yadihi. Zaka ce na aro wani abu daga wajen wani. Abinda ake nufi aro, na karɓo shi daga hannunsa zuwa ga hannuna. To shine al-isti'ara, aro kenan. Amma ɓangaren isti'ara a wajen malamai wannan ba a buƙatar sa nan, domin isti'ara ɓangaren ilimin balaga ne wanda ya shafi ilimin bayan, ɗaya daga cikin fanni na ilimin balaga. To amma mahallin shan abin da muke so mu gane a nan shine al-isti'ara luga ɗin. Menene aro a harshen Larabci? Shine ɗauko wani abu ko juyar da wani abu daga wani waje zuwa wani waje. Ma'ana ana nufin Idan ka nasabta shi zuwa ga abin da muke tattauna na wannan gidan ko na wannan muhadara akan gidan duniya, shi ne ita duniya aro aka ba ka zauna a cikinta zuwa wani ɗan lokaci, za a ɗauke ka daga wannan duniya a kai ka zuwa rayuwar gaskiya, ita ce lahira. To ka dinga tuna wannan, shi yasa aka ce duniya gidan aro ce. Na uku a cikin muhadarar mu, me yasa aka kirawo duniya da duniya? Akwai dalilin da yasa aka kira ta da sunan duniya. A ita duniya, ma'abota ilimi malamai sun ambaci cewa an tsago ta ne daga addunu, kusanci, ma'ana alƙurbu kenan, ana nufin abin da yake na kusa. To daga nan aka samo adduniyatu. Ko kuma wasu malamai suka ce yana iya ɗaukar adduna'atu. Adduna'atu shine alkhissa ko kuma alkissa bisin, ana nufin wulaƙanci, abin da yake ƙasƙantacci. To ma'ana biyu ake ba ita duniya. Abin da yasa aka kira wata da duniya saboda kusancin ƙarewarta, ma'ana taƙaitaccen lokacinta. Ma'ana ta biyu suka ce an tsago sunanta ne daga alkhissa ɗin, shine mai wulaƙanta, abin da yake wulaƙantacce mara ƙima. Saboda haka wannan yana iya baka shaida a cikin ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam da suke nuna ma'anar duniya ana nufin abin da yake na kusa ko kuma abin da yake kaskantacce, kamar inda Allah yake cewa inna zayyana sama'a duniya bi zinatin kawakif. Allah ya ce haƙiƙa mun ƙawata saman duniya da taurari, da ado na taurari, kamar yadda ya zo a cikin suratul Safat. Kaga ana nufin sama'ul qariba kenan, ana nufin sama ta kusa, domin sama ai daki daki ce, saman hawa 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 ce. Sai aka ce ina zayyana sama a duniya, hakika mun ƙawata sama ta duniya, ma'ana ta kusa kenan, ta kusa da mutane, bi zinatinil kawakif, da ado na taurari. To shi yasa wannan taurarin suka yi wa sama ado. To shi yasa aka ce ina zayyana sama a duniya bi zinatinil kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid. Sannan a wata aya Allah ya ce a da yake cewa khalafa min ba'dihim khalfun warisul kitaba ya'khuzuna arada hazal adna, hazal adna, mahalli shahid, abin da yake wanda yake na kusa. To kaga wannan shi ma ana nuna maka idan muka ɗauki ma'anar duniya da abin da yake na kusa, kamar waccan aya ina zayyana sama a duniya bi zinatin kawakib, mun ƙawata saman duniya da abin da yake adan taurari. Saman duniya ma'ana sama ta kusa kenan. Sannan da wannan aya da aka ce ya kuzuna arada hazal adna, hazal adna. Sannan ana iya ɗaukar duniya tana iya ɗaukar abin da yake wulaƙantaccen abu, abin da yake mara ƙima. Allah ya faɗa game da Yahudawa waɗanda suka canja abin da aka saukan musu na manna da salwa. Allah ya saukan musu da almanna wa salwa, to sai suka canja da ganyayyaki, suka ce wa iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqaliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. To sai aka ce qala atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair, shin yanzu za ku canja abin da yake mafi kaskanci da wanda yake mafi alkhairi? Domin ai wannan bai kai wancan alkhairi ba. Manna da salwa ba aka ce madara ce take sauka mai zaki da kuma gasasshen tsuntsu yake saukan musu. Suka ce a su sun gaji da abinci guda ɗaya, a roƙa musu abin da ƙasa za ta ringa fitan musu min bakali ha ganyayyaki wa fumiha wa adasiha wa basaliha, ko da waye da alkama da waye da albasa da sauransu. To sai ya ce shin yanzu kun zaɓi a baku abin da yake mafi kaskanci wanda bai kai wancan daraja ba, bai kai wancan alkhairi ba? A tastabiduluna allazi huwa adna bil ladzi huwa khair. To kaga a nan mai adna, abin da yake na ƙasa wanda yake kaskantacci. Saboda haka an kira duniya da wannan. Sannan an kira duniya da duniya saboda me? Gabatar ta da lahira, ma'ana an fara yin duniya tukuna sannan za a je lahira. Kuma ita duniyar Waje ne ko kuma shekaru ne takaitattu in ka haɗa su da na lahira. Sannan yana daga cikin abin da yasa aka kira duniya da duniya saboda kusancin ƙarewarta, kusancin ƙarewarta, mai saurin ƙarewa ce. Sannan an kira duniya da duniya saboda me? Saboda ƙasƙancin matsayinta a wajen Allah maɗaukin sarki, ma'ana rashin ƙimarta a wajen Allah maɗaukin sarki. Aka ce lau kanat duniya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma saqa minha kafiran walau shurbata ma. Aka ce da duniya ta kasance a wajen Allah tana da matsayi ko da matsayin fuffuken sauro ne, da kafiri makwarwar ruwa bai samu ya sha ba. To kaga wannan abin da yasa aka kira ta da duniya saboda kaskancinta a wajen Allah. Duniya ba komai bace a wajen Allah. Aka ce a duniya mal'un mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma wala. Duniya kaskantacciya ce, la'ananniya ce da duk abin da yake cikinta, sai ambatan Allah da abin da yake goyawa ambatan Allah baya, da malami da ɗalibi mai koyon ilimi. Aka ce malamin da yake aiki da iliminsa da kuma ɗalibin da yake koyaushe neman ilimi yake, to su ne ba sa cikin kaskancin wannan duniya. Wannan shine a taƙaice abin da yasa aka kira duniya da duniya. Sannan abu na uku a cikin muhadarar mu shine menene kimar duniya a wajen Allah, ma'ana matsayinta. Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahaw wala darul akhiratu khairun lil ladzina yattaquna afala ta'qilun. Allah ya ce rayuwar duniya bata kasance ba face wasa da wargi. Ita rayuwar lahira ita tafi alkhairi ga wanda suka ji tsoron Allah, sannan kuma suka ma'ana suka ji tsoron Allah. Allah ya ce shin ba za ku hankalta ba, ba za ku zama masu hankali ba? A cikin wannan aya Allah ya nuna maka ita rayuwar komai ba, rayuwar duniya ba komai bace face wasa ne da wargi. Amma ita lahira ita ce mafi alkhairi ga wanda suka ji tsoron Allah idan suka yi aikin ƙwarai suka ba Allah. Sannan a wata aya Allah yake cewa bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya ce hakika suna fifita abin da yake rayuwar duniya lokacin da suke rayuwar wannan duniya din. Amma sai aka ce wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita tafi alkhairi da wanzuwa a wajen Allah madaukin sarki, ba wannan duniyar da suke fifita ta ba a lokacin da suke rayuwa. Ita duniyar in ka haɗa ta da lahira ba komai bace, ita lahira ita ce alkhairi ga wanda suka ji tsoron Allah, sannan kuma ita ce mafi wanzuwa, rayuwar da ba za ta taɓa karewa ba. Aka ce inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha. Aka ce a cikin aljanna ba za ka taɓa jin yunwa ba, wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha. Ba kishirwa, ba yunwa, ba rana, kullum cikin ni'ima da jin daɗi. Saboda haka sai aka ce wal akhiratu khairun wa abqa. Sannan Allah ya ce, ko kuma malamai suka ce daga cikin kimar duniya a wajen Allah, abin da yasa Allah ya halicci aljani da mutum shine saboda su bauta masa shi kadai, kada su shirka da shi da komai. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mun, ba wai dan mujarradin su zauna a duniya kowa ya zo abin da ya ga dama ya tafi ba. A rayuwa an halicce ka ne dan ka bauta wa Allah. Dalilin zuwa mai duniya, ita duniya a duniya mazra'atun lil akhirah. Duniya gida ne da ake shuka lahira domin ka girbi abin da ka shuka a lahira. A nan gidan duniya gidan aiki ce, a nan za ka yi aikin abin da za ka girbe shi a ranar alkiyama. Shine manufar da yake na halittar wannan duniya ɗin da kuma su mutane baki ɗaya. Kimata a wajen Allah shine ne an halicci, Allah ya ce ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mu. Wannan rayuwa ta duniya waje ne wanda ake cike gurbi na abubuwan da Allah yake so na daga imani da ayyuka na ƙwarai. Allah ya sanya ita wannan duniya ɗin ta zamto matakai ne da lokuta da kuma wajaje da halaye wanda zai kai zuwa ga har zuwa inda za ka dawwama a gidanka na ƙarshe, ko dai aljanna ko kuma wuta, wal iyaz billahi al-akbari.
To ita duniya ɗin manufarta Allah ya sanya ta daki-daki ce, mataki-mataki ne, halaye-halaye ne, lokuta-lokuta ne. Har zuwa wannan matakan da za ka biyo daga wannan mataki sai wannan mataki, daga wannan mataki sai wannan mataki. Ƙarshe a ce ka bar duniya yau, ka shiga gidan aljanna ko lahira. Menene matakin duniya? Mataki na farko shine batnul, ma'ana batnul ummi, cikin mahaifiya shine matakin zuwa duniya na farko. Domin lokaci ne da zaka zauna a cikin mahaifiya wata 9, kuma hikimar da Allah ya sa ka wanzu a cikin wannan cikin mahaifiyar shine domin me? A cika abin da yake a halittar ɗan adam da gabansa na ciki da kuma wanda suke na waje. Saboda haka sai aka ce ya zauna a cikin mahaifiya ba tare da an ɗora masa komai ba wata 9. To sai Allah ya ce daga cikin hikimar, ko kuma daga cikin hikimar da Allah ya sa mutum ya fara mataki na farko shine ya zauna a cikin mahaifiya wata 9. Za a fara halitta sa min nutfatin summa min alaqatin summa min mudghatin, diya ya zamto daga mani ya zo jini ya koma gudan tsoka, ya zo a fara halitta, a yi hannu, a yi ido, a yi kafa, a yi waye. Sai an cika halittarsa gaba ɗaya sai ya fito basharan sauyiya. Ya fito basharan sauyiya, cikakken mutum. Tunda an ce summa yursalu ilaihi malaku, ko lokacin da ya kai wata 4 za a tura mala'ika zuwa gare shi, fa yanfuku fihi ruha, ya busa masa rai, wa Umaru bi arba'i kalmat, a umarce shi da kalmomi guda 4, bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin am sa'id. Zai umarce shi ya rubuta bi katbi rizqihi, za a rubuta masa arzikinsa da ajalinsa, shekara kaza zai yi a duniyar kafin ma ya zo. Kaga wannan shine mataki na farko fa, cikin mahaifiya, matakin zuwan ka duniya, a halicce ka a cikin mahaifiyarka sai ka zauna wata 9 kafin ka fito. Sannan sai an rubuta ma abubuwa guda hudun nan. A dukata rizki za a rubuta maka arzikinka, tun daga ƙwayar shinkafa miliyan kaza za ka ci, ruwa duro kaza za ka shanye a duniya, daga shi babu dukata rizki. Sannan wa ajalihi, shekara kaza za ka yi a duniya, daga nan babu ƙara ko da sakan ɗaya, suna cika za a ɗauke ka, ka zama tarihi. Shine wa ajali. Sannan wa amalihi, ka rubuta aikinka na aljanna za ka dinga yi ko na yan wuta. Domin an ce kul ma'ana fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, kowa an sauƙaƙe masa abin da aka halicce shi dan shi. Idan an halicce ka dan aljanna ne, za ka kafi karkata zuwa ga ayyukan alkhairi, za a same ka wajen sallah, wajen azumi, wajen ayyukan dai alkhairi, za a kafi yawaita yin wannan, ba sa ma wahala. To dama dan aljanna ne insha Allah. Idan dan wuta ne kuma za ka yafi karkata zuwa ga shari. To shine wa amali. Sannan wa shaqiyyun am sa'id, a rubuta kai dan aljanna ne ko dan wuta ne, kaddara ka ce. Amma yamhu Allah ma yasha'u wa yuthbit, Allah yana goge abin da ya so ya tabbatar da abin da ya so. Yana daga cikin ikon Allah. Wasu aka ce kamar yadda hadisin na huɗu ya gaya ma, za a iya canza mutum da dan wuta ne, a rubuta dan wuta ne, amma saura yan sakanni ya mutu sai aikin aljanna, sai a sa shi a yan aljanna. Allah yana iya komai. Wani kuma dan aljanna ne, saura yan minti 5 ko awa 1 ko rabin awa sai aikin yan wuta, sai ya faɗa wuta, ya mutu ba imani. Saboda haka sai an yi takatsantsan. Wannan shine matakin farko na shigowa duniya, cikin mahaifiya. Ana zama a cikin mahaifiya wata 9 ba tare da an ɗora ɗan adam komai na shari'a ba, sannan zai fito zuwa duniya. To mataki na biyu shine darud duniya ɗin, gidan duniya. Bayan mutum ya kai wata 9 a cikin mahaifiyarsa zai faɗo cikin duniya, zai zauna a cikin duniya mafi yawa fiye da yadda ya zauna a cikin mahaifiyarsa, domin zaman da zai yi a duniya ya fi yawa, ya fi yawan da ya zauna a cikin mahaifiyarsa, sai dai wanda aka kaddara ya zo ba rai ko kuma yaron da ana haifarsa ya koma. Amma wanda aka ba shi shekaru, za ga zaman da zai yi a duniya ya ninninka zaman da ya a cikin mahaifiyarsa. Saboda me? Kuma hikimar da ta sa aka turo shi duniya don ya zauna a cikin wannan duniya ya cike abin da yake imaninsa, sannan ya cike ayyukan alkhairai. Shine dalilin da yasa bayan matakin farko a cikin mahaifiyarsa ya zauna, to sai a ce fito cikin duniya, sai a kallafa maka wasu abubuwa, sai ya zamto shine mukallaf din.
Mukallafi baligi wanda ake ɗora masa shari'a, a ce ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka tsawon shekarun da Allah ya ɗora ko ya baka. To sai ka yi ƙoƙari ka cika imaninka, ka yawaita ayyukan alkhairai. Wannan shine matakin duniya na biyu. Mataki na uku na duniya shine darul barzakh wa hiya al-qabr, shine gidan barzakiya, ma'ana kabari ke. Shine mataki na uku na duniya. Domin a cikin kabari shine matakin farko na lahira. Mutum zai wanzu a cikin kabari har zuwa lokacin da Allah zai gama ɗaukar, za a gama ɗaukar rayukan mutane wanda suka rage a duniya. Haka za ka zauna a kabari. Wani da wuri ya mutu zai ta zama a cikin kabari, ya ta zama a cikin kabari har sai lokacin da za a ce yau kowa ya mutu. Da aka ce wanda tuka fi suri ko wanda tuka fi suri fasa ika man fil ardi man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Za a yi busa a cikin ƙaho, duk wanda ya rage a cikin duniya, busar ƙarshe ta farko kenan, wanda ya rage da rai zai faɗi ya mutu. Kowa wanda suka mutu dama sun riga sun mutu. Sannan za a sake busa ta biyu domin kuma tashi a yi hisabi. To a mataki na uku na duniya shine gidan kabari. Kuma gidan kabari shine matakin lahira na farko. Duk wanda ya mutu alƙiyamarsa ta tsaya, ya fara shiga kiyama matakin farko. Zai zauna a cikin kabari har zuwa lokacin da Allah za a gama ɗaukar rayukan mutanen da suka rage a duniya a tashi alkiyama. Sannan kuma a cikin wannan kabarin sakamakon mutum zai fara riskarsa, ko dai alkhairi ko shari, kamar yadda hadisai suka faɗa. Dan aljanna za a yalwata masa kabarinsa tun yana zaune a cikin kabari. Za a buɗe kabarin iya ganinsa, a jono masa, a hasko masa daɗin aljannarsa, sai ta rabbi a ƙimi sa'a, Allah ka sa ta shi alƙiyama in je in shiga wancan gidan nawa da nake hankuwa. Dan wuta kuma za a hasko masa, a kunno masa wutarsa, ga kunama ga muciki, kabarin ya matse shi hatta takhtali'a adla'u, har sai abin da yake kashushuwan abin da yake haƙarƙarinsa sun saba, na dama ya koma na hagu, na hagu ya koma da kabari zai matse shi ya kuntata masa. Sannan a na a ba kuwa ba, ya danganta, amma mai sako ake magana. Duk da an ce kowa sai kabari masa matsa ko ta shiga ta farko, wannan akwai wannan, amma ana magana akan shi wanda zai dawwama a cikin kabarin cikin musiba da azaba. Kafiri mucizai ne za su dinga azabtar da shi da kuma kunamu. Azaba kabari gaskiya ce, Qur'ani ya tabbatar, hadisi ya tabbatar. Duk wanda ya karyata azabar kabari ya karyata Qur'ani, ya karyata hadisi. Domin a aikace a zamanance akwai tarihin da aka bayar na wani bawan Allah, irin masu gadin makabarta din. Saboda haka ya zo yana gadin makabarta, su suna gane gane da to sai Allah ya nuna wata aya. A lokacin da yake gadin makabarta aka kawo wata sabuwar gawa aka binne ta. To yana can yana bacci da daddare yana gingidi, sai ya ga wani bera ya taso ya shiga cikin wannan sabon kabar, yana ta haƙewa, yana ta haƙewa, yana ta haƙewa. Sai ya ƙoƙarin ya hana wannan beran, ya bi shi zai kore shi kamar yadda aka kori bera da duka. Saboda haka sai beran ya yo kansa, ya dinga bin sa yana gudu, ya dinga bin sa yana gudu, ya dinga bin sa yana gudu, yana ta gudu, har sai da ya zo cikin wani teku ruwa, sai ya fada cikin ruwa wannan mutum. To da ya fada cikin ruwan, sai wannan beran ya sa bakinsa a cikin wannan ruwan, take wannan ruwan ya kama da wuta, wuta ce ta kama bakinsa ya sa bakwai. Azaba ake wannan shi na cikin kabar, yana ƙoƙarin ya hana shi kuma ya bi shi. Saboda haka aka nuna duk gashi nan diyako ne shi mutumin. Wannan ya faru a kwanan nan, ba an samu a nan wannan zamanin ba, wannan duk da an dan daɗe shi ma an samu wani ya sirra hannunsa a cikin kabari diyako ne, ba a fi wata 2 ko 3 a makabartun nan na nan garin Kano, shi ma wani ya faru irin wannan. To saboda haka azaba kabari gaskiya ce, wanda suke tsaron makabarta da gafi ta suna jin abubuwa. Allah yana buɗe musu, yana ba su damar su ji wasu abubuwa don su isar da sako zuwa ga masu hankali. Domin akwai wanda suke karyata azabar kabari, suna cewa ba gaskiya ba ce. Saboda haka a nan rayuwa ta uku ta duniya shine kabari ko, wanda shine matakin farko na lahira. Kuma mutum zai ta zama a cikin kabari, sakamakonsa zai ta zuwan masa a cikin kabarinsa har zuwa lokacin da za a ɗauke shi a kai shi zuwa gidan dawwama, ko dai aljanna ko kuma wuta. Gidan da za a dawwama, ba gida na biyu ba a lahira, ko dai fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Haka Allah ya ce wasu ɓangarorin mutane suna aljanna, wasu kuma suna cikin wuta. Idan aka leƙa aljanna ba a ganka ba, Don an leƙa wuta za a ganka. Allah ya tsari, Allah ka kiyaye. Ba ashabul araf. Ashabul araf da aka ce wanda su tozan araf, su ne ba sa aljanna ba sa wuta, aikin su yayi daidai na alkhairi da na sharri. Sai su leƙa aljanna su ya Allah ka shigar da mu aljanna. Can sai su leƙa wuta sai Allah ka tsare mu daga wuta. Ƙarshe za a ce udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Ku shiga aljanna ba bakin ciki ba tsoro a tare da Allah ya yafe muku. Domin ba gida na uku bayan aljanna da wuta, ko dai aljanna ko dai wuta. Matakin ƙarshe shine addarul akhir, gidan lahira. A cikin gidan lahira zama ne wanda yake mutlak, ke wanda ba shi da ƙarshe, kuma ni'ima ce ita ma mutlak wacce ba ta da ƙarshe ga muminai, sannan azaba ce mai raɗaɗi ga wanda suke kafirai. Hikimar da ta sa Allah ya halicci wannan gida na duniya shine domin a wannan ka gida na lahira, bayan ka yi matakin farko a cikin mahaifiya, ka yi na biyu a cikin mai duniya, sannan na uku ka yi shi a cikin kabari, sannan na huɗu matakin da za a ce yau an tashi alkiyama, gashi kiyama ta tsaya. To menene hikimar da ta sa aka halicci ko kuma aka tanaji alkiyama din? Malamai suka ce abin da ya sa aka tanadi alkiyama shine domin a ciki abin da yake sha'awar sha'awan ɗan adam da jin daɗin ɗan adam, duk abin da ɗan adam yake sha'awarsa da duk abin da ɗan adam zai ji daɗinsa, an tanadar masa a lahira. Fiha ma la ayn ra'at wala uzunin sami'at wala uzunin sami'at wala aqdara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani, akwai abin da kunne bai taɓa ji ba, akwai abin da zuciya bata taɓa ɗarsawa da tunanin za ta same shi ba, za a same shi a aljanna. To hikimar da ta sa aka halicci lahira ke domin me? Yan aljanna muminai a cika su duk wata wani jin daɗi da suke so, duk wata sha'awa da suke so wanda zuciyarsu take so su ji daɗi da shi, to sai a ba su shi a wannan gida na lahira. To shine hikimar da ta sa. Sannan kuma zai zamto sakamako ne a gare su na ayyukansu na ƙwarai da suka gabata a duniya. Domin an ce innal muttaqina fi zilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun, ma'ana kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'mal. Aka ce ku ci da ni'ima da jin daɗi a wannan aljanna saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya na aikin alkhairi. To da haka bai tashi a banza ba, gashi nan za ku samu duk abin da kuke so a aljanna. To su kuma kafirai, hikimar da ta sa aka halicci lahira a gare su shine ya zamto uquba ga kafirai da kuma wanda suke masu ƙetare iyaka, azzalimai, da nau'o'in azaba iri-iri za a yi musu. Allah ya ce innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim. Hakika masu biyayya wanda suka ba Allah suna cikin ni'ima, wa innal fujara lafi jahim, haka fajirai suna cikin wutar jahim. Allah ka tsare. To kaga gida biyu ne, sai ya zamto hutu da jin daɗi ga 'yan aljanna. Hikimar da yasa aka halicci lahira ke. Uquba da azaba da narko ga kafiran da suka butulcewa Allah, suna ganin kamar sun ci a banza, sun saba wa Allah, sun yi duk abin da suka yi. To lahira za su ga sakamakon abin da suka yi na butulcewa Allah da kafircewa Allah. Sannan a ita duniya a ƙimarta, manzo Allah ya riga ya bayyana mana a cikin hadisi cewa law kanatid dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma saqa kafiran minha shurbata ma. Wannan hadisi Tirmidhi ya fitar da shi. Azala yake cewa da duniya ta kasance za ta yi gwargwado, za ta yi kwatankwacin fuffuken sauro a wajen Allah matsayinta, da kafiri ko da makwarwar ruwa ɗaya bai sha ba, in dai da tana da matsayi. Saboda haka ba ta da wani matsayi. Wannan su ne matakai guda huɗu ɗan adam ya kamata ya gane matakin duniya. Wani kawai ya zo duniya ne ma bai san yaya ya zo duniya ba, bai san menene dalilinsa zuwa duniya ba, bai san me zai yi a duniya ba, me abin da ya sa aka kawo shi duniya, ko yana rayuwa ne dai kawai. Saboda haka ka san wannan, ga mataki na farko, ga na biyu, ga na uku, ga na uku, ga na huɗu. Na hudun shine alƙiyama, gidan da zaka girbi abin da ka biyo na matakai na matakai matakai haka kawo na huɗu. To.
A nan za ka ga matakin ko kuma sakamakon abin da ka aikata. Abu na huɗu a cikin muhadarar mu shine bambanci tsakanin duniya da lahira. Domin ita duniya rayuwa ce ƙararriya, lahira rayuwa ce mai wanzuwa. Daga cikin bambancinsu, rayuwar duniya gida ne wanda yake mai ƙarewa, domin Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Duk wanda yake bayan ƙasa ƙararre, ma'ana sai ya halaka. Kullu shay'un halikun illa wajha. A wata aya Allah ya ce duk abin da yake cikin duniya sai ya halaka, sai ya mutu, sai dai Allah. Can kuma aka ce wa illa, ma'ana wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. To kaga duniya ƙararriya ce, wal akhira daru baqiya, darun baqiya. Ita kuma lahira gida ne mai wanzuwa ba ƙarewa. Idan aka shiga lahira ba za a ce wai kai wata rayuwa ko wasu shekaru zuwa wasu shekaru. Ka gane bambanci na farko? Na farko, ita duniya tana da limit, tana da shekaru. Duk daren daɗewa za a ce duniyar na wata an tashe ta babu ita. Amma ita lahira kuma ka kwatanta, sai aka ce rayuwa ce wacce ba karewa har abada. In ka shiga wuta har abada kana cikin ta, wal iyaz. In aljanna ce ma har abada ba karewa. Ba kamar duniya ba ne za a ce mutum yana yaro ya taso ya yi ya zama matashi ya tsufa a ce ya mutu ƙarshe. Duniya lahira babu mutuwa, babu mutuwa. Lokacin da yan aljanna za su shiga aljanna da yan wuta, lokacin da yan wuta za su shiga wuta, za a zo da wannan mutuwa a ce mecece wannan? A ce ai mutuwa ce da kuke tsoronta a duniya. A sifara ko za a zo a yanka ta, a ce ya ku yan aljanna ku zauna cikin ni'ima da jin daɗi har abada, babu mutuwa, kuna cikin ni'ima. Yan wuta ku zauna cikin azaba ba mutuwa har abada. Wannan sai ya ƙara musu baƙin ciki da damuwa, saboda me? An nuna musu fa mutuwa babu ita, domin za su yi ta kwaɗayin ma da a ce sun mutu ma su huta da wannan azaba. Ba tsufa a cikin me? Aljanna. Ba rashin lafiya, ba yunwa, ba kishirwa, ba gajiya, duk babu irin wannan nau'in abubuwan da yake na duniya na datti, babu shi. To sai ka kwatanta ita rayuwar duniya, bambancin su na farko, rayuwar duniya da lahira, duniya mai karewa ce, lahira wacce ce rayuwa ce wacce ba ta karewa. Sannan abu na biyu daga cikin bambancin duniya da lahira shine ita duniya gida ne na baƙin ciki da damuwa da kunci da gajiya da tashin hankali da bala'i, da a duniya yake faruwa. Wata ran sai ka waye gari kana cikin baƙin ciki da kunci na duniya, wata ran ka ji yunwa, wata ran baƙin ciki, wata ran rashin lafiya, duk dai wannan ibtila, jarabawa. Ita kuma lahira gida ne na ni'ima da farin ciki da annashuwa, babu wannan abuwa. Udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Allah ce ku shiga aljanna babu tsoro, babu baƙin ciki. Duk wani abin da zai bata mutum ko ya sa masa baƙin ciki a lahira babu shi, za a ɗauke shi. Duniya ce gidan baƙin ciki da damuwa da kunci da gajiya da kasawa. Haka ce gajiya shine mutum yana da ƙarfinsa yana matashi ya tsufa ya kasa. To a lahira babu, za ka dawwama a samartakarka yanda kake, babu tsufa. Wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya ma'aikin Allah, roƙa min Allah ya sa na aljanna. Tsohuwa ce. Sai manzon Allah ya ce ai tsofaffi ba sa shiga aljanna. Sai mata hankalin ta tashi, ta fita tana ta kuka, tana ta kuka. Manzon Allah ya ce a kira wuta. Shin baki karanta inda Allah ya ce inna an sha'ana hunna in sha'a fa faja'alnahunna abkara urban atraba? Allah ya ce za mu sanya su su zamto matasa wanda suke tsare kun juna ba tsufa. Ai ina nufin tsohuwa ba za ki shiga aljanna ba a yanda kike tsohuwa nan, sai an gyara ki kin koma tsoho, ma'ana matashiya. In kika shiga aljanna da tsufa ai ba jin daɗi, ɗanɗano ya ragu, gani ya ragu, ƙarfi ya ragu, kaga ba jin daɗi. To sai an gyara komai. Saboda haka gidan lahira gida ne na a gidan duniya gida ne na baƙin ciki da damuwa da gajiyawa. Lahira kuma gidan ni'ima ne, ni'ima ce tsantsatta da farin ciki da annashuwa. Sannan da abu na uku daga cikin bambancin duniya da lahira shine duniya gida ne wanda yake wulakantacce, sannan kuma ɗan kaɗan, ba ka taɓa ma'ana matsayinsa a wajen Allah, kamar yadda muka karanta a cikin hadisi, shine baya kaiwa ko da darajar fuffuken sauro ita duniya ɗin, saboda abu ne wulakantacce a wajen Allah, ba komai bace. Ita kuma lahira gida ne wanda yake mai girma, wanda yake mai matsayi maɗaukaki da kuma abin da yake daraja maɗaukakiya a wajen Allah maɗaukakin sarki. To kaga bambancin su kenan. Duniya ba komai bace face gida na ƙasƙanci da wulaƙanci. Ita kuma lahira gida ne na daraja Da me? Da ɗaukaka da matsayi mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka aka ce yan aljanna, aljanna tana sama. Za a ce makarancin Alqur'ani za a ce ikra wartaki kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhir ayati, ma'ana inda akhir ayatin taqra'u biha. Mai karatun Qur'ani wanda ya haddace ko izu 30 ko 40 ko 60, za a ce yi karatu, kai ta karatu, kana sama, kana sama, kana sama, har sai ayar da ka tsaya nan ne ƙarshen aljanna. Ƙarshen ayar da ka tsaya ƙarshen aljanna, sai a ce to ga aljanna. Wannan ƙarin matsayi ne fa bayan an shiga aljanna. To bayan an shiga aljanna, makarantar Qur'ani za a ce to za a ƙara muku matsayi akan na sauran. Sai a ce mai karatun Qur'ani yi ta karatu, yi ta karatu, sai ya ta karatu, ya ta karatu, sai ya karance Bakara misali, sai ya shiga Ali Imran, sai ya shiga Nisa'i, sai Ma'ida, min aljinnati wan nas, sai a ce to kana can Firdaus wa Allah sama ce. Wanda ya zamto bai haddace ba sai izu ɗaya ko biyu, to yana ƙasa ƙasa na aljanna, ba zai kai matsayin wanda ya haddace kuma ya cika da imani, ya yi saboda Allah. To ita kuma wuta matsayinta ƙasa ne, za a ce mutum an sa shi fi darkil asfal, Allah tsari, wuta ta ƙasa, sannan da wacce take can can ƙasa ta munafukai kenan, suna kafirai ma suna sama da su, asalin munafukai wanda suke munafunci a cikin imanin su kenan. Sannan abu na huɗu, bambancin duniya da lahira. A cikin duniya akwai jin daɗi da kuma abin da mutane suke farin ciki da shi, amma kuma ba wanda yake ya keɓanci mumine ne kaɗai ba. Jin daɗin duniya kowa zai iya yi, da kafiri da musulmi da mai saƙo da kowa zai iya jin daɗi a duniya. Amma saɓanin ita lahira, saboda matsayinta, jin daɗinta ya keɓanci mai iya muminai ne, iya muminai ya keɓanta. Saboda me? Su wannan muminai sun yi aikin alkhairi, domin a cikin inda aka ce Ar-Rahmanur Rahim, Allah mai rahama ne ga kowa, rahamarsa ta yalwaci kowa, da musulmi da kafiri da dabba da mai hankali da mara hankali, kowa shine Ar-Rahman. Ar-Rahim, majikan mumini a lahira, shine mai jin kan mumini kadai a lahira. Rahamarsa za ta keɓanci iya mumini a lahira, banda kafiri, banda munafiki. To shine ita jin daɗin ka kwatanta shi jin daɗin duniya ba wani matsayi ba ne, ba wani jin daɗi ne mai wanda a zo a gani ba, wanda kowa zai iya jin daɗi a duniya, da musulmin da kafirin da mai saɓon da mai bin Allah duk zai iya jin daɗi. Wanda za a nuna maka wannan ashe ba kima ba ne, ba ma'auni ba ne. Na Allah ya ka mai kuɗi misali a matsayinka na kafiri, wani kafiri ma sai fi musulmin ma kuɗi, wani musulmin wane ya fi wane kuɗi. Wannan ba ana aiki auna ba, aikin alkhairi da kuma abin da ka je wa Allah da shi. Domin a ce yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfana ba a ranar lahira sai wanda ya je wa Allah da zuciya kubutacciya daga shirka da saƙo. Ka je salin alin, ba shirka, ba saƙo, ba butu da cewa Allah, to nan a nan za ka samu amfanin abin da ka aikata ke. To a nan sai aka nuna maka gidan lahira bambancin su da na duniya shine jin daɗin duniya lahira, jin daɗin lahira yake bancin mumine ne kaɗai, banda kafirai, banda munafukai, banda masu saƙo. Sannan abu na biyar daga cikin muhadarar mu shine duniya a kwana uku ce. Da ake nufi da duniya kwana uku? Wataƙila yanzu an ce lokacin annabi ma daga hijirarsa, hijira ta 1445. To me ake nufi da duniya kwana uku ce? Malamai suka ce duniyar nan da kake gani kwana uku ce, duk daɗewar tun daga lokacin da Allah ya halicce ta a tashi ta kwana uku ake. Me ake nufi da kwana uku? Kwana uku ana nufin jiya ta riga ta wuce, ko kwana na farko kenan, ba za ta taɓa dawowa ba har abada. Jiyan da ta wuce ta wuce har abada. To shine kwana na farko. Sannan da kuma yau da muke cikinta gashi ba za ta dawwama ba ita wannan yau ɗin da muke ciki. Za a waye gari a ce yau safiya ta yi, to rana za ga ta yi, sai yamma ta yi, sai a ce ranar ta wuce, kaga bata dawwama. Da kuma gobe, wanda ba mu san gobe ya za ta kasance ba, yaya goben za ta kasance mana ba mu sani ba. Shin goben za ta zo da alkhairi ko kuma za mu kai goben ko ba za mu kai ba? Wa nahnu rahiluna, shin za mu tafi zuwa ga Allah ne ko kuma za mu kai goben? To duniya shine abin da ake nufi kwana uku ce, da jiya da yau da gobe. Jiya da ya ta wuce, Yau kuma muna ciki, to gobe kuma ba mu san me zai faru ba, za mu kai ko ba za mu kai ba. Sannan me zai faru gobe? Wa ma tadri nafsun ma za ta gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Allah ya ce rai bata san me za ta samu gobe ba, rai bata san me a wacce ƙasa ma za ta mutu. Saboda haka abin da ake nufi da duniya kwana uku kenan. Sannan ana nuna maka cewa ɗan adam koyaushe ya ci gaba da ridita rayuwarsa ta duniya, ya san cewa fa jiya da ta wuce ba ta wuce, ko a ce shekara 50 naka sun wuce, ko 40 ko 30 ko waye sun wuce, har abada ba za su taɓa dawowa ba, sai dai kuma gobe, sai dai sabuwa. Amma abin da ya riga wuce ya wuce. Yau kuma gashi kana ciki, gobe kuma baka san yaya za ta zo ba. Kana da rai, in ma kana da rai kana da lafiya, ko kuma a'a baka da lafiya. Sannan abu na shida a cikin muhadarar mu shine menene rayuwar duniya? Rayuwar duniya a cikin Alkur'ani an ambaci rayuwar duniya a wajaje 115. Duniya, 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 ba lokaci ba za mu yi ambaton wannan ayan ba. Wajaje kusan guda 115 aka ambaci duniya a cikin Alkur'ani. Daga cikin me ana nuna maka rayuwar duniya ta ɗan adam rayuwa ce takaitacciya. Allah ya ta maimaita ma a duniya, a duniya, a duniya har so 115 a cikin Alkur'ani, don a nuna maka ka shiga taitayinka, ka gane cewa fa wannan rayuwa fa takaitacciya ce, ba za ka dawwama ba. Saboda haka a cikin wannan aka ce ita rayuwar duniya ba gida ne na dawwama ba. Za a tashi ɗan adam lokacin da ya rayuwa ya mutu a cikin duniya. Idan ya mutu za a kai shi cikin kabarinsa. Idan an kai shi cikin kabari, za a tashi shi daga cikin kabari domin ya game abin da ya girba, ma'ana abin da ya shuka shi zai girba a ranar kiyama. To idan aka tashi ɗan adam daga cikin kabari, zai ga abin da yake tsananin ranar tashin alkiyama, sai ya takwaɗai ya ce ya laitani qaddamtu li hayati, ya ce ina ma da a ce na gabatar da aikin alkhairi a rayuwata, a maida ni duniya. Qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Zai ce Allah a maida ni duniya, wataƙila na yi aikin ƙwarai, saboda ya ga musiba da bala'i na ranar tashin alkiyama. Saboda haka ana nuna maka ita rayuwar duniya ɗin da kake gani ba komai ba ce, gida ne wanda za ka shirya wa lahira, ka yi shiri tsaf. Kuma ɗan adam ya zamto cikin shiri koyaushe. Mutuwa za ta iya ɗauke ka a kowanne yanayi, a kowanne lokaci, da lafiya ko ba lafiya, kana kwance ko kana zaune ko kana tsaye, haka dai kowane yanayi za ta iya zuwan maka. Ba wai sai ta kayi rashin lafiya, yaro ne ko babba ne ko mace ne ko namiji ne ko nagari ne ko ba nagari ba ne, mai imani ne ko mara imani ne. To nawa ne mutane na ƙwarai suka bar duniya? Inda duniya tana ban mutanen ƙwarai, ai da da yawa mutane suna nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, aka ce innaka mayitu wa innahum mayitu. Manzo Allah ke aka ce kai ma mai mutuwa ne, sai ka bar duniya, haka su ma za su mutu bayan ka. To kaga idan manzo Allah ya bar duniya, sai ka sa ranka zaka dawwama a duniya, in ba rudin duniya ba. Manzo Allah ce ya halitta wanda ya kowa daraja da matsayi ya ba wannan duniya saboda ba komai bace, ba wani matsayi take da shi ba. Su annaba Allah yana ba su zaɓi ma, a ce an zo ɗaukar ranka a ɗauke ka yanzu ko kuma a ƙara ma, sai kai a ɗauke mu, me za mu da duniya? Haka kowane annabi sai da aka ba shi zaɓi. Zaɓi ake ba su, za ku zauna a duniya ko to a'a a ɗauki ranku. Manzo Allah ya zaɓi cewa ya je haɗu da Allah ya fi masa ita wannan duniya wacce take kaskantacciya. Saboda haka a cikin ita wannan duniya Allah ya ce alhaqumut takathur hatta zurtumul maqabir. Allah ya ce ya shagaltar da ku abin da yake tara duniya, ya ku mutane. Allah ya ce alhaqumut takasur, ma'ana at-takasur alhaqum ana nufin tara duniya da tara dukiya da tara abin da yake na duniya, shi ya shagaltar da ku hatta zurtumul maqabir, har sai da kuka ziyarci makabartu. Ma'ana ka ebe ku aka kwashe ku aka kai ku makabarta a matsayin gawawwaki. Duniyar ta shagaltar da ku, duk ba ku hankalta ba sai da aka waye gari yau ga ka an ɗauko gawarka an kai za a kai ka kabari. Duniya ta shagalce ka ta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lam summa kalla sawfa. Aka ce a'a ha, da sannu za ku sani, sannan kuma da sannu za ku sake sanin abin da kuka aikata. Saboda haka a nan aya guda ɗaya da aka baka alhakum takasa ta zutumul maqabir, ana nuna maka ita duniyar Wannan ita ce fa rayuwar duniya. Sannan hadisi ya tabbata, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya qulu ibn adam mali mali mali. Manzo Allah yana cewa dan adam zai dinga cewa dukiyata dukiyata dukiyata. Wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita. Manzo Allah ya ce shin kana da wani abu da ya rage na dukiyarka face abin da ka ci ya lalace ka sayar da shi? Me ya rage ma na dukiyarka abin da zaka ci a matsayin abinci a ce kayi fitsarinsa kayi kashinsa? Bayan shi mai sai mai kuma aula bisa fa abla, ko abin da ka ɗinka na tufafi duk tsadarsa ya zama tsumma ka jefar da shi. Ko na uku auta saddaqata fa amda, ko kuma abin da kai sadaka da shi aka zartar maka aka rubuta ma yana nan yana jiran ka a lahira. Wa ma siwa zalika fa zahibun wa tarikuhu lin nasi. Aka ce sabanin waɗannan abubuwa guda uku, abin da ka ci ya lalace, ko abin da ka sanya na tufafi ya zama tsumma, ko abin da ka ba da sadakarsa aka tanadar ma ladansa, to saɓanin waɗannan, wannan za ka tafi ka bar shi ga mutane ne, dole sai ka tafi ka bar shi. Ba na huɗu a cikin waɗannan abubuwa guda uku, ko dai ka ci abinci abincin da ya fi kowanne tsada da daɗi, in ka ci ƙarshe ka sayar da shi, za ka shiga ban ɗaki kai kashinsa kai fitsarinsa, shikenan. Ko abin da za ka ɗinka tufafin da ya fi na kowa tsada a duniya ka ɗinka shi, ƙarshe za a ce wata ran ya lalace ya zama tsumma, shikenan sai a jefa. Ko abin da za ka yi sadaka ka taimaka ƴan uwanka ko ka taimaka addini, wannan shine fa naka fa, shi za ka je ka tara a lahira. Duk wancan shirme ne. Abin da yake saɓanin waɗannan, manzo Allah ya ce za ka tafi ka bar shi ga mutane, mutane zuwa mutane magada su za ka bawa. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Sannan ya zo a cikin hadisin da Bukhari ya rawaito, hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu yake cewa yatba'ul mayyita salasatu, abubuwa guda uku za su bi mamaci su raka shi kabarinsa. Fa yarji'u sunani, abubuwa biyu za su dawo, wa yabqa ma'ahu wahidun, ɗaya zai saura tare da shi. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, iyalansa za su bi shi a je a kai gawarsa kabari da dukiyarsa, watakila a motarsa za a sa shi, a sa gawar a motarsa a kai da aikinsa. Fa yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu, iyalansa da dukiyarsa duk za su dawo, aikinsa shi zai saura a cikin kabarinsa tare da shi. Duk ƙaunar da iyalanka suke maka, 'ya'yanka da matanka ba za su zauna a kabari sai bari mu taya baba ko baba ba, mu ɗebe mata kewa kwana 3 ko wani kwana 7, a ce mutum ya zauna cikin kabarinsa. Kamar yadda wani ke ba da labari, aka ce yana ta kuka babansa ya mutu, ya ce sai shi fa ba zai kauce ba daga kabarin, a saka ciki, aka ce to kauce ya shiga, ya ga za a zuba kasan nan sai ya fita. An gane ko? Ya ce ai da mutane da yawa ma ga suna kwance, dole ya haƙuri, ya ga da gaske ake fa, to da ya shiga mana, kaga ba zai shiga ba, duk ƙaunar da suke ma sai dai bakka a can. To wannan ya safa darasi fa da wa'azi ga mai hankali. Duk ƙaunar da matanka da 'ya'yanka suke maka, dawowa za su yi an kai ka kabari su bakka, dukiyarka za a dawo da ita, a zo a yi ta shirye-shiryen rabo kuma na gado, kai kuma kana can cikin kabarinka, sai abin da ka shuka shi za ka girba. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi da Muslim da kuma Tirmidhi. Abu na ƙarshe, duba da lokaci ya riga ya cin mana, na muhadarar mu shine me yasa duniya ta zamto gidan aro, da aka ce duniya gidan aro ce. Abubuwa guda 10 za mu baya a taƙaice, ko da ba a faɗaɗa bayani ba. Abu na farko, abin da yasa aka ce duniya gidan aro ce, wanda zai fito ma da abin fili, shine ita duniya gida ne wanda yake na me gidan farin baƙin ciki, sannan kuma ba gida ne wanda yake na farin ciki ba. Saboda me? Ita duniya abin da yasa aka halicce ta dan ka zo ka haɗu da jarabawoyi iri-iri, ka yi baƙin ciki, wataran rashin lafiya ta kama ka, wataran musiba ta same ka. Duk dai wannan kuncin shine jarabawar. Bayan jarabawa kuma ai akwai cin jaraba, akwai sakamako. To duniya, daga cikin abin da yasa aka ce mata duniya gidan aro ce, duniya gida ne da za ka yi baƙin ciki a cikinsa, ba gida ne wanda za ka dawwama cikin farin ciki ba. Wannan kuma yake nuna maka cewa daga wannan baƙin cikin wataran za ka fita daga baƙin cikin ka shiga cikin farin ciki na har abada. Sannan abu na biyu, Allah ya sanya gidan duniya ya zamto gidan jarabawa Ita kuma lahira ta zamto gida ne wanda za a samu sakamakon wannan jarabawar da aka yi ma a duniya. Wannan yake nuna maka ashe lahira, wannan duniya gidan aro ɗin. A lahirar za a jaraba ka domin ka je ka samu sakamakon gidanka na gaskiya. Abu na uku, Allah ya sanya bala'in duniya ya zamto abin da zai kai ka ne, ko kuma ya zamto dalili ne da zai kai ka lahira. Ita wannan duniya da aka sanya ta, sai ka zo duniya za ka je lahira. Tsani ne aka turo aka kawo ka duniya. Mun ji matakai guda huɗu na duniya: cikin mahaifiya, sannan a haife ka ka zo duniya, sannan ka mutu a kai ka kabari, sannan ƙarshe ka mutu. To daga mutuwa kuma shine za ka je gidanka, ko dai aljanna ko lahira, wannan ko aljanna ko kuma wuta. To abu na uku shine bala'in wannan duniya ɗin sai ya zamto shine zai baka dama ya kai ka zuwa ga gidanka na lahira, ko dai ne aljanna ko wuta. Abu na huɗu, ita duniya gida ne wanda yake karkatacce, ba gida ne wanda yake daidaitacce ba. Aka ci gida karkatacce, ba zai zamto kana cikin yanayi guda ɗaya ba. Wata ran za ka ji daɗi, wata ran za ka ji kunci, wata ran rashin lafiya, wata ran za ka samu lafiya. To gida karkatacce kenan, gidan da ba shi da condition wanda yake dawwamamme. An gane ko? Ba gida ne wanda za a ce kana cikin a yanayi guda ɗaya ba. Wata ran sai ka fita daga wannan matsayi ka shiga wannan matsayi, ka shiga da wannan matsayi. To haka duniya take. Amma ita lahira gida ne wanda za a ce komai ya daidaita, komai ya cika, komai babu karewa. Saɓani ita lahira, saɓani ita duniya ɗin. Abu na biyar, mutum ya zamto babu shi kafin ita wannan rayuwa ta duniya. Sai yake nuna maka ashe ita duniya aro aka baka. Ai da ba kai aka samar da kai. Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Shin wani zamani ya zo dan adam wanda lam yakun shay'an mazkura, bai kasance abin da ake ambatansa ba? Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadainahu sabila imma bi shakirin wa imma kafura. Sai aka shiryar da kai, aka ce ga hanya nan guda biyu, ko dai ka gode wa Allah ka shiga aljanna ka bi hanya mai kyau, wa imma kafura ko ka kafirci. To kaga wannan yake nuna maka ashe duniya gidan aranci, domin da babu kai a wannan duniya aka samar da kai. To ƙarshe da aka samar da kai wata rana za a ce babu kai. Abu na shida, Allah ya halicci mutuwa da rayuwa domin me? Allah ya ce Allah zai khalaqal mauta wal hayata, ma'ana wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Allah ya halicci rayuwa da mutuwa domin a jarabce ku a ga waye fi kyautata aiki. Kaga ashe da duniya ba aro aka kawo ka ba, ai ba za a halicci mutuwa da rayuwa ba, sai a baka kai ta rayuwa. Sai ake nuna maka ashe wannan rayuwa aranta aka baka. Sai Allah ya halicci rayuwar da mutuwa dan a jaraba ku a duniya, a watso ku cikin duniya, a ga waye fi kyautata aiki, waye fi kyan aiki, ba aksaru amala ba, ba yawan aiki ba, kyawun aiki wanda ya dace aka yi shi saboda Allah da kuma sunnan manzo, ya dace da koyarwar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ahsanu amala. Sannan abu na bakwai, hikima ta Allah da yasa ya halicci mutum da aljani shine dan su bauta masa. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Kaga hikimar da ta sa aka nuna maka ita duniya din aranta aka baka, an halicci aljani da mutum ne a cikin ta, a ba su aran rayuwa dan su bauta wa Allah a cikin wannan rayuwa, da ƙarshe a ce ba su. Wannan shi ma yake nuna maka shi duniya gidan aranci. Abu na takwas, yana daga cikin dukkan wanda ya rayu to sai ya mutu fa. Don Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ashe aran rayuwa aka baka, aran duniya aka baka, shi yasa aka baka rayuwa. Idan ka rayu adadin shekarun da Allah ya baka, za a ce wata ran ma wani ya zama marigayi ko ta zama marigayiya. Wata Allah yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Kaga wannan sai yake nuna maka rayuwa an baka aranta har zuwa lokacin da za a ce an karɓe ta, ka mutu. Abu na tara, Allah ya halicci aljanna da wuta domin mai a nuna maka ita wannan rayuwar duniya aro ce, gidanka na asali yana ta, ko dai ka zaɓi ka shiga aljanna ko ka zaɓi ka shiga wuta. Amma wannan rayuwa aro aka baka dan ka gina gidanka na asali.
Ita ce aljanna ko kuma wuta. Fariqun fil jannati wa fariqun, ma'ana wa fariqun fis sa'ir. Allah ya ce wasu bangarori daga cikin mutane suna cikin aljanna, wasu kuma suna cikin wutar sa'ir. Allah ka tsare mu. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Ko wanda ma'aunin sa yayi nauyi da aikin alkhairi yana cikin rayuwa wacce take a yaradaddiya, rayuwa ta jin daɗi, aljanna ke. Wanda kuma sharrin sa ya rinjaya da sabo yana cikin wutar hawiya, wa ma adraka ma hiya narun hami. Abu na 10 shine ma'ana ranar alkiyama rana ce ta sakamako ga kowace rai akan abin da ta aikata, ba zalunci a wani yau tujza kullu nafsin bima kasabat la zulmal yau. A ranar da za a sakanka wa kowace rai da abin da ta aikata, ba zalunci a wannan rana, la zulmal yau. To hikimar da za ta nuna maka cewa ita wannan duniya gida ne na aro, domin a ranar kiyama za a tara dukkanin bayi domin a tambaye su abin da suka aikata wannan gidan da aka ba su na temporary na duniya, domin a yi musu hisabi akan mai rayuwarsu wacce take ta permanent, ta har abada, ita ce lahira. Shine ko a wannan rana alkiyama Allah zai sakanka wa kowace rai abin. La zulmal yau, Allah ba zai zalunci kowa ba a ranar alkiyama, duk abin da ka aikata shi za ka gani. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ulaika allazina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Allah ka tsare. Wannan sai yake nuna maka ita wannan rayuwar duniya, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba komai bace face jin daɗi ne wanda yake mai ruɗarwa. Kuma ya ishi mai hankali ya gane cewa ita wannan rayuwar ta duniya me yasa aka halicce kama. Mun ji aya da zuwa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya halicci aljani da mutum dan dalilin su bauta masa, shine asalin zuwan ka duniya. Duk abin da zai biyo baya dan ya cike maka rayuwa ne, ya taimaka ma wajen bauta Allah. Amma asalin abin da Allah ya sa ya halicce ka shine bautawa Allah. Da mutum da aljani su ne wanda aka suke mukallaf, wanda aka dora musu shari'a. Duk abin da za ka yi sai dai ka yi shi ne don ya taimaka ma wajen bauta wa Allah, ka rayu cikin tsafta da biyayya Allah, ka cika da imani. Amma duk abin da zai shagaltar da kai daga bin Allah, ya kai ka zuwa ga saba Allah da bijirewa Allah, to wannan ka ya jefar da shi, ma'ana ba kai ba shi. Allah ya ce alhakum takasur hatta zurtumul maqabir. Wannan aya ta ishe ka. Duniya ta shagaltar da ku, neman duniya da abin da yake kuɗi a duniya da matsayi da duk abin da ya shafi jin daɗin duniya ya shagaltar da ku har sai da hatta zurtumul maqabir, har sai da kuka zirce makabartu, aka ɗauke ku a matsayin za a kai ku gawa, kun mutu, rayuwar ku ta ƙare. Dan adam waya dinga ɗagawa ya ce mu muke da kaza, mu muke da mulki, mu muke da kaza. Ƙarshe yau in aka zara ransa ya zama abin tausayi shike. Duk wannan mulkin nasa, duk wannan jiji da kan nasa, duk wannan alfaharin da yake mu muke da kaza, za mu kaza, da zara an ce yau a zare ran shikenan, ba abin da zai iya komai, sai a masa, sai dai a ɗauki gawarsa a ji abin shi tasa ta ƙare, sai dai ya girbi abin da ya shuka. Ya ishi mutum ya zamto ya ɗauki aya akan wani. Duk wani matsayi da kake da shi, matsayinka shugaba ko mai kuɗi ko mai mulki ko mai ƙarfi ko matashi wanda yake jin ƙarfi, to ƙarshe in aka ce an zare ranka shikenan, wannan abin da kake alfahari da shi ya ƙare. Kuma Allah ya nuna maka baka da ikon kanka, mutuwa ta ishe wa'azi. Domin an ce me kafa bil maut wa'iza, mutuwa ta ishi wa'azi ga mai hankali, ita kanta wa'azi ne. Ba wanda nau'in mutane da bata ɗauka ba, ta ɗauki masu mulki, masu kuɗi, masu matsayi, mata da maza da yara da manya. Wanda yake nuna maka cewa kai ba kowa ba ne, kai baka ishi komai ba, domin kai ma za a iya ɗauke ka. Inda kana da iko, mai kuɗi yana da iko da za a ce zai iya hana kansa ya mutu, to ya hana mana. Ko Allah yake cewa qul innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wa shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kace mutuwar da kuke guje mata fa, kowa tsoron mutuwa yake, fa innahu mulaqikum, tabbas wallahi sai ta haɗu da ku, summa turadduna ila alimil ghaibi, sannan ku koma ga wanda yake masanin gaibi shine Allah, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, a ba ku labarin duk abin da kuka aikata a duniya. Wannan yake nuna maka duniya ka ɗauke ta a hankali, ka ɗauke ta ba rayuwa ce matabbaciya ba.
Aro ne aka baka ka zo ka yi rayuwa, abinda Allah ya yanka mana rayuwa ka zo ka yi ka tafi. Wannan shine a taƙaice. Lokaci ya riga ya cin mana, mun ƙara lokaci, sai Allah ya kai mu wata na gaba domin ɗora wata muhadara da kuma maudu'in da za mu doza shi insha Allah, kamar yadda muke wannan muhadara ta dukkanin ƙarshen wata. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin su, ka yaye musu, ka saka fara ne. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna mu ko musu. Mutuwan ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoma mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa, kunci, tsanani da rashin tsaro da talauci da yunwa, Allah ka yaye mana, ka kawo mana sauƙi da taimako daga gare ka, bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.